Sabon rikici ya ɓarke a tsakanin mayaƙan 'yan Boko Haram. 'Yan tawayen M23 da ke ƙawance da sojojin Rwanda sun kama birnin Bukavu. Aƙalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon ruftawar wata mahaƙa. Matasa sun ƙona ofishin 'yan sanda da ke jihar Ondo. To kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran. Sabon rikici ya ɓarke tsakanin mayaƙan Boko Haram da wannan ƙungiyar wato ISWAP a yankin tafkin Chadi na jihar Borno. A makonni 2 bayan sulhunta ɓangarorin biyu, lamarin da ya ci tura. Mayaƙan M23 da ke ƙawance da sojojin Rwanda sun shiga cikin birnin Bukavu ne a cikin wannan makon. Lamarin ya afku ne bayan sun karɓi filayen jirage na babban birnin. Wannan kenan. Aƙalla mutane 48 ne suka rasa ransu a wata mahaƙa, tsohuwar mahaƙa ta kamfanin ƙasar China. Kamfanin dillancin labarai sun bayyana cewa mutane 48 ne suka rasa ransu a tsohuwar mahaƙar mallakin kamfanin ƙasar China. Mahaƙar dai tana ƙasar Mali ne. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana kuma sannan ku danna mana like domin jin ra'ayoyinku. Mun gode.